An dawo da zirga-zirgar jirage a Damascus, babban birnin ƙasar Siriya. Gwamnati a Iran ta jingine dokar tilastawa mata sanya hijabi a ƙasar. Mali ta ciccire sunayen muhimman wurare waɗanda ke da alaƙa da Faransa a cikin ƙasarta. A karo na farko tun bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad a Siriya, an sake buɗe babban filin jiragen sama na ƙasar da ke a Damascus a wato jiya. Yanzu dai an buɗe tashar jiragen ne na sama wato na zirga-zirga, amma abin da ya shafi cikin gida. Yayin kuma da sararin samaniyar ƙasar ke a buɗe domin amfanin jirage na ƙasashen ƙetare. Babu da tabbaci daga hukumomi a game da lokacin da za a baiwa jiragen ƙasa da ƙasa damar shiga Siriya. Rahotanni dai sun tabbatar da cewa an ciccire dukkanin hotunan tsohon shugaban wato Bashar al-Assad waɗanda ke liƙe a jikin ginin filin jirgin na Damascus. Haka ma dukkanin alamu na rusasshiyar gwamnatin ta Assad da ke a jikin jiragen ƙasar a yanzu babu su. Ƙasar ta Siriya dai ta kasance cikin sarƙaƙƙiyar takunkumai masu nauyin gaske da kuma ta kai ga durƙushewar gwamnatin ƙasar. Gwamnati a Iran ta jingine dokar nan mai tsauri da ta ɗauka a kan sanya hijabi a ƙasar, sakamakon matsin lamba da take fuskanta a gida da waje. Shugaban ƙasar ta Iran mai ra'ayin kawo sauyi, Masoud Pezeshkian, ya soki dokar ne da ya ce tana iya haddasa tashin tashina shigen wadda aka gani a shekarar 2022 bayan mutuwar matashiya Mahsa Amini a hannun 'yan sanda masu tabbatar da da'a saboda bijirewa hijabin. A ranar Talata da ta gabata ma dai mataimakin shugaban ƙasar Iran ɗin Shahram Dabiri ya ce shugabannin siyasa da na tsaro a Iran za su yi wa dokar kwaskwarima. Wasu daga cikin 'yan majalisar dokoki a Iran da ake ganin masu tsaurin ra'ayi ne su ne suka amince da dokar mai sarƙaƙiya, inda ta tanadi hukunci mai tsanani akan duk wata matar da ta bijirewa sanya hijabi a faɗin Iran. Dama dai dokar ta baiwa hukumomin tsaro damar amfani da na'urorin wato ɗaukar hoto na bidiyo wajen gano matar da ta ƙi sanya hijabi a Iran. To ana shan labaran duniyar kenan da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce sauye-sauyen da yake yi a Najeriya sun haifar da sakamako mai kyawu, kuma babu wani abin da zai sauya a tafiyar da ake kai a halin yanzu. Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne yayin da yake gabatar da kasafin kuɗin shekara mai zuwa ta 2025 a gaban Majalisar Dokokin Ƙasa a Abuja a jiya Laraba. A cewarsa, daidaita tattalin arziki musamman na masana'antu da tsaro ne babban abin da kasafin kuɗin da yawansa ya kai dalar Amurka biliyan 31 da miliyan 22 zai mai da hankali a kai. Tinubu dai na shan suka da caccaka akan janye tallafin man fetur da yi da ma matakin karya darajar naira da ya ɗauka a lokacin da ya kama madafu a ƙarshen watan Mayun bara. Akwai ma batun sabuwar dokar haraji ta Tinubun da ke son a samar, wato da Tinubun ke son a samar, wadda ta tayar da jijiyoyin wuya a Najeriya. Najeriya dai ta kwashe tsawon shekaru 15 tana fama da matsalar tsaro daga mayaka masu ikirarin jihadi da ma ɓarayin daji, abinda ya jefa ƙasar kuma musamman harkoki na noma da sauran harkoki na tattalin arziki cikin garari. Gwamnatin soja a Mali ta bi sahun takwarorinta na Burkina Faso da Nijar wajen sake sunayen tituna da ma wasu fitattun wurare a Bamako inda ta ciccire su, musamman waɗanda ke da alaƙa da Faransa. Matakin ya shafi titin sai dai yawo da ke nufin ECOWAS a harshen Faransanci, wanda aka maye shi da AES a yanzu. Kusan dai dukkanin wato sunayen 25 ne jami'an hukumomin na Mali suka sake su, ciki har ma da wasu da ke na ma'aikatu ne a Bamako duk da ke da alaƙa da Turawan mulkin mallaka. Cikin shekaru biyun da suka gabata ne dai ƙasashen Nijar da Burkina Faso.
Suka sake sunayen fitattun wurare na tarihi da ma tituna waɗanda ke da nasaba da Faransa. Ƙarƙashin ikon Kanal Assimi Goita, ƙasar Malin ta dakatar da daɗaɗɗen ƙawance da ke tsakaninta da ƙasashen Turai, musamman ma ƙasar Faransa da ta raine ta, sannan ta koma hulɗa da Rasha, musamman ma ta fuskar soji. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan da suka zo muku daga nan DW Hausa. Za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za mu ji yadda aka samu wata hatsaniya a tsakanin mabiya addinin Kirista a jihar Taraba da ke Najeriya, abin ma da ya kai ga asarar rayuka. A jihar Bauchi da ke Najeriya za mu ji yadda ake ƙoƙari wajen inganta harkoki na wasanni. Akwai ƙarin wasu rahotannin, amma yanzu za mu faro daga ƙasar Siriya. Kwanaki 10 bayan korar gwamnatin Bashar al-Assad a Siriya, ana ci gaba da bankaɗo irin ayyukan cin zarafin bil'adama da aka tafka a ƙarƙashin mulkin korarren shugaban ƙasar. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmudu Yaya Azare, ya duba mana wannan batun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
An dai gano tarin wuraren gwale-gwale da gana wa mutane azaba a sassa daban-daban na faɗin ƙasar ta Siriya. Wurin kuma da ya fi ƙaurin suna shine gidan jarum ɗin Saydnaya da ke birnin Damascus, wanda ake wa lakabi da mahautar feɗe bil'adama, inda aka samu tarin kayayyakin gana bil'adama azaba da ba ta misaltuwa, kamar yadda Mazin Hamada da aka taɓa tsare shi a gidan jarum ɗin ke faɗi a karan farko kafin a tsinci gawarsa a gidan yarin bayan kama shi a karo na biyu.
بدك تعترف، ما اعترفت بدنا نقتلك.
Ka amsa duk tuhumar da muke maka, in ba haka ba kuwa to za mu kashe ka. Wannan shine irin abin da ake faɗa wa duk wanda ya shiga gidan jarum ɗin da aka tanadi wuraren gane azaba mabambanta da suka haɗa da ɗakin garwashi da ɗakin gishiri, game da ɗakin tsira mutane da ma ɗakin da ake cire furatu da wanda ake dandake 'ya'yan marena, gami da murhun ƙone gawawwaki. Babu wanda zai shiga gidan yarin ya fita lafiya, ko dai ya zama masaki ko ya haukace ko a fitar da gawarsa saboda irin baƙin azabar da ake gana wa mazaunansa, wacce hankalin bil'adama ba zai taɓa surantawa ba.
عقل البشري ما يتصوره.
A shekaran jiya ma dai wasu ƙungiyoyin agaji a ƙasar ta Siriya sun sanar da gano makeken kabarin da ke ɗauke da gawawwaki aƙalla ta mutum 100,000 waɗanda aka yi ittifakin an binne su ne yayin yaƙin tsawon shekarun da ƙasar ta faɗa cikinsa ƙarƙashin mulkin shugaba Bashar al-Assad. Dubu dubatan 'yan Siriya ne dai ake zargin gwamnatin ƙasar ta halaka su a samaman da ta ƙaddamar kan masu zanga-zangar neman sauyi a shekarar 2011. Lamarin da ya kai ga barkewar yaƙin basasa a ƙasar da ya kai ga tsoma bakin ƙasashen ƙetare mabambanta. A daura da haka, ita ma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta sanar da cewa ta samu tarin shaidu da hujjojin da ke tabbatar mata da yadda su ma ɓangarori mabambanta na 'yan tawayen na Siriya a yayin mulkinsa a jihar Idlib da Aleppo shekaru 5 ɗin da suka gabata suka dinga amfani da irin salon azabtarwar da ake zargin jami'an gwamnatin Assad da aikatawa. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To mahukunta a yankin Somaliland da ya balle daga Somalia kuwa sun ce yarjejeniyarsu ta baiwa Habasha hayar gabar tekun ƙasar mai faɗin kilomita 20 har na tsawon shekaru 50 dai na nan daram. Duk da yarjejeniyar da aka cimma a birnin Ankara na ƙasar Turkiya tsakanin Somaliya da Habasha, wadda suka kwashe kusan shekara guda suna gaba da juna. Abdurrahman Hassan ya haɗa mana wannan rahoton.
A ranar 1 ga watan Janairu na wannan shekara, Habasha da Somaliland suka rattaba hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna don ba da haya wa Habasha na kilomita 20 na gabar tekun Somaliland har tsawon shekaru 50, wanda akan haka Habasha za ta amince da Somaliland a matsayin ƙasa mai 'yancin gashin kanta. Tun farko Somaliya ta yi ƙorafin cewar yarjejeniyar da Habasha ta ƙulla da Somaliland ya saba mai 'yancinta da kuma martabarta. Tashin hankali ya yi ƙamari a cikin watan Afrilun da ya gabata tsakanin ƙasashen Somaliya da Habasha, tare da korar jakadin Habasha a Somaliya Da kuma fitar da sojojin Habasha daga cikin rundunar kiyaye zaman lafiya ta Tarayyar Afirka a Somalia. Shugabannin ƙasashen biyu sun yi ƙoƙarin ganin an cimma matsaya don kawo ƙarshen wannan takaddama da aka shafe kusan shekara guda ana yi a wani taro da aka shirya a birnin Ankara na ƙasar Turkiyya, tare da shiga tsakani na shugaban ƙasar na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan, wanda ya ƙoƙari na ganin an daidaita ƙasashen biyu domin kawo ƙarshen irin tashin hankalin da ake fama tsakaninsu. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce sanarwar ƙarshe da aka cimma a birnin Ankara ta tabbatar da cewa Habasha za ta iya shiga tekun. Nan gaba dai za a fara wani ƙari na wata tattaunawar a cikin watan Fabrairu na sabuwar shekara ta 2025, kuma a kammala a cikin watanni 4. Ma'anar tsarin wannan tattaunawa shine yadda za a aiwatar da yarjejeniyar domin daidaita manyan bambance-bambance da ke tsakanin ƙasashen biyu. Abdulrahman Sayid, wani masanin harkokin siyasa na yankin ƙahon Afirka da ke a birnin London na Birtaniya, ya ce yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Habasha da Somaliland har yanzu bata wanzu ba, kuma ya ce yana ganin za ta zama maras amfani game da yadda aka tsaye da ruwan miya cewar Habasha za ta iya yin amfani da tekun, amma a ƙarƙashin ikon Somaliya. To sai dai wakilin musamman na Somaliland a Tarayyar Afirka, Abdullahi Muhammad, ya ce duk wata ƙasa da ta yi ƙoƙarin tsohon bakinta a cikin harkokin ƙasarsu ba za su amince da haka ba. Sannan ya ce yarjejeniyarsu tsakaninsu da Habasha tana nan daren daƙam, kuma babu wanda ya isa ya tada wannan magana. Somaliland ta ayyana 'yancin kanta a shekara ta 1991, amma ƙungiyar Tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya ba su amince da ita ba a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Sabon shugaban ƙasar Abdulrahman Muhammad Abdullahi ya alƙawarin yin bita don tabbatar da yarjejeniyar ta yi daidai da muradun Somaliland. A jawabinsa na farko na baya-bayan nan, shugaban ya alƙawarin ƙara zage damtse wajen ganin ƙasashen duniya sun amince da Somaliland a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci.
To a gaida Abdulrahman Hassan da wannan rahoto da ya haɗa mana. A Jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta hanyar asusun tallafi na hukumar mulkin soji ta ƙaddamar da wani tsari na samar da kuɗaɗe daga cikin gida domin sanya su a sashen kula da mata masu juna biyu har izuwa haihuwa. Wani ƙoƙari na magance matsalolin mace-macen matan da ma ƙananan yara da ake fuskanta a Nijar. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, ya duba mana wannan batun cikin wannan rahoton da ya aiko mana daga can.
Ministan kiwon lafiya na Jamhuriyar Nijar shi da kanshi ya sanar cewa Nijar dai na fuskantar ƙalubale a fannin rage mace-macen mata yayin haihuwa ko bayan sun haihu da kuma mutuwar ƙananan yara, wanda har yanzu ake samun adadi mai yawa. Ta sabili da haka ne ma wannan matsala aka sanya ta a sahun gaba daga cikin matsalolin da ake son a ba da muhimmanci a kansu na kulawa. Kuma da yake magana kan matsalolin da ke haddasa mace-macen mata yayin haihuwa ko bayan sun haihu, Dr. Sanusi Yekuwa, likita a babban asibitin birnin Damagaram, cewa yayi.
Na farko dai mace tana naƙuda a gida tsawon kwana ɗaya, kwana biyu, sai a barta ta sha wahala tukun, sai an ga ba yanda aka iya, to a lokacin da za a ce a tashi a tafi likita. Na biyu, ya danganta kuma da yanayin hanyoyin namu. Hanyar wani gamin ba ta da kyau, wani gamin ma babu mota, kamun a zo a ga likita abubuwa ne mai yawa. Sai latti na uku, sai a samu marasa lahiya da yawa a lokaci kaɗan. Shi ko likitan nan bai yiwuwa ne ya masa aiki gabaki ɗaya. Kenan dole sai an diba an ga wacce ce take cikin matsuwa, emergency, sai a yi mata aiki da fari tukun a yi wa sauran.
Baya ma ga haka akwai batun magunguna da sauran kayan aiki waɗanda a cewar magatakardar ƙungiyar manyan likitoci ta ƙasa ta Sanfamed, lalle waɗannan kuɗaɗe ana buƙatar su a ɓangarori da dama.
Akwai magununnuka na musamman wanda duka ma'aikata sun san su, su ma nan sai a yi dubarar da za a yi ya zamanto inda ake karɓa aihuwa waɗannan magunguna da kayan aiki a sai su a kawo su a aji. Kenan in mace ta zo ba sai an ce ki tafi ki sayo kaza ba, da an zo ga sunan sai a yi mata aiki. Tunda wani bi wannan ta yi a jira ai wane ne shina kawo haɗari.
Babban abin kuma da ake buƙata a cewar manyan jami'an kiwon lafiyar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, akwai batun faɗakarwa wanda dole sai an gama da masu faɗa a ji a yankuna daban-daban domin janyo hankulan jama'a kan mahimmancin zuwa asibiti da lokacin da ta kamata a tafi muddin dai mace na da juna biyu. Sannan a cewar Dr. Tsahiru Sanusi ya kuwa, kuɗaɗen nan akwai buƙatar su a wajejen samar da gidajen asibiti da a Nijar ake kira gidan likita da sauran wasu bukatu na daban.
Tunda in babu gidan likita fa abun baya yi ba. Kenan sai an yi guri guri duk inda babu likita a je a yi gini na likita, a kai likita da kayan aikin shi.
A sai motoci da mai a sa a ciki. Ya kamata a ce kamar inda ake ɗaukan jini, ya zama to jinin nan akwai shi da kowane lokaci.
Ya zuwa yanzu dai an samu kuɗi sefa sama da miliyan 880, kuma za a ci gaba da tattara waɗannan kuɗaɗe har ya zuwa tsakiyar watan Janairu mai kamawa kafin a shiga cikin wannan aiki gadan-gadan na samar da hanyoyin da suka dace don kula da lafiyar mata masu juna biyu har su aifu lamun lafiya. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, gaba kaɗan za mu je Najeriya domin duba harkokin tattalin arziki da ma na zamantakewa game da addini.
DW ra'ayin malamai.
Abubuwa da dama ne suka faru a nahiyar mu ta Afirka a wannan shekara da ke karewa. Kama daga zaɓuɓɓukan da aka gudanar a wasu ƙasashe inda jam'iyyu masu mulki suka rasa mulkin ya koma hannun jam'iyyun adawa. Waɗannan da ma wasu za mu tattauna a cikin shirinmu na ra'ayin malamai na wannan mako.
To madalla, sai a kasance da mu a shirye-shiryenmu na maraice a ƙarshen mako. To da yammacin jiya ne Laraba shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi mafi girma a tarihin Najeriya a gaban majalisar dokoki, kuma kasafin da ya kai kusan naira tiriliyan 50, wanda ya ƙunshi kuɗin shiga da kuma na bashin da ake hasashen zai cika gibi. To sai dai ƙwararru a fannin tattalin arziki a Najeriya da wato kamar su da kuma abin da ya shafi kasafi kamar a su daga nan birnin Bonn, Musa Tijjani Ahmad ya tuntuɓi Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a jami'ar tarayya da ke Kashere a Gombe, don jin yadda yake kallon wannan sabon kasafin kuɗi a Najeriya.
Wato abin da ke faruwa shine a kasafin kuɗin Najeriya na tiriliyan 44 wani abu ne da ya kamata a yi shi ko a wuce haka. Domin idan muka yi la'akari da ƙasashen Afirka ma, ba wasu ƙasashe wani waje ba. Afirka ta Kudu tana da yawan jama'a mutum miliyan 60. Amma kasafin kuɗinta na bana a darajar naira wajen tiriliyan 100 ne da kusan 40. Haka ƙasar Misira, Egypt, duk waɗannan ƙasashe suna yin kasafin kuɗin da ya ninka na Najeriya, alhalin yawan jama'ansu bai fi rabin na Najeriya ba ko bai kai rabin na Najeriya
To me ke haifar da ƙalubale wajen waɗancan ƙasashe yadda suke yi wa Najeriya fintinkau?
ba. Na farko, su ba mutane ne da suke wasa da tattalin arzikinsu ba. Duk abin da suka samu na dukiya suna amfani da shi ne ta yadda ya kamata. Sannan bayan haka suna dagewa wajen, misali kamar Afirka ta Kudu tana ɗaya daga cikin ƙasashe da ake ganin ta masu ƙarfin masana'antu ne ko a duniya gaba ɗaya ma. Saboda haka suna kafa masana'antu su tabbatar cewa wannan masana'antun kuma suna aiki, sun ɗauki jama'a da yawa aiki. Saboda haka za a yi aikin, sannan kuma watakila wannan abin da aka yi aiki a kansa zai iya mai da kuɗin da aka karɓi bashi da shi.
Akwai zargin cewa Najeriya ba ta da damar ciyo bashi. Me za ka iya cewa a kai?
Eh to, gaskiya kusan mun kai geji, domin a gejin bashi bai kamata ya wuce kaso 30 na ƙarfin ma'aunin tattalin arzikin ƙasa ba, kuma ina ga mun ɗan ɗara 30 ɗin ma yanzu. To gaskiya ko ba a ce mana mun kai geji ba, ya kamata mu ma kanmu karatun ta nutsu, mu daina. Mu nemo hanyoyin da ya kamata bashin mu ma sai dai mu bayar. Mu tsaya da tunaninmu, mu gane cewa bashi ba 'yanci ba ne. Da mun karɓi bashin nan ana aiki da shi, da mun ci ƙarfin bashin ma yanzu, da abin da muka yi aiki da shi, muka yi amfani da kuɗin bashin da shi, da watakila ya biya mana bashin ma yanzu. Sai dai mu nemo hanyoyi da yawa wanda sun fi ƙarfin bashin ma. Ba ni sanin dalilin da zai sa ga ko ina da ma'adanai a cikin Najeriya, ko ina ga ɓangaren iskar gas. Yau Turai ana faɗa da Rasha, ina za mu ɓulla da iskar gas daga Afirka mu shigar daga ECOWAS mu fitar zuwa Magarib ya shiga cikin ƙasar Turai, biliyoyin nawa na dala za mu rinka samu a wannan wajen. Me zai sa ba za mu mai da hankalinmu da bashin ma da za mu karɓo da wannan aikin muka yi, ai da ya fiye mana ma.
Dr. Isa Abdullahi kenan, masanin tattalin arziki da ke koyarwa a jami'ar tarayya da ke Kashere a jihar Gombe da ke arewacin Najeriya. To yanzu kuma za mu je jihar Taraba ne, inda aka samu wata 'yar hatsaniya tsakanin mabiya addinin Kirista na majami'u biyu daban-daban, wanda a ciki aka samu asarar rayuka. Wakilinmu a Jalingo, Isa Usman Jalo, ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
Rigima ta kaure tsakanin mabiyan ɗarikan United Methodist Church UMC da Global Methodist Church GMC, wadda ya sanadiyar mutuwar mutane uku, wasu kwance rai ga Allah, an kuma ƙona dukiyoyi na miliyoyin kuɗaɗe a ƙauyen Munga Doso da ke ƙaramar hukumar.